Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Dija kashi na uku. Rufe idanuwan ta yi sakamakon baccin da ya yi awon gaba da ita. A jiya zuciya ya sauke, ya dafa kansa yana tuhumar zuciyarsa akan ita ta jawo wa Dija ɗin wannan ciwon ta hanyar kuma horon da ya mata cikin garjejiyar rana. Cikin ransa yake jin kamar bai yi mashi daɗi. Ya matsa fuska ya kaɗan, ya jingina da bango kuma. Da sauri ya miƙe tsaye sakamakon maganar Hisham da ya jiyo a falo. Kai tsaye ya fita wajen falon, ya kuma hango Hisham ɗin zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon, ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya yana latsa wayarsa. Sam Sef bai san Hisham ma ya san tana cikin bedroom ɗinsa, don haka ya daure da ya je ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Suka tafa, sannan Hisham ɗin ya ce, "Wallahi brother, yanzu nan na dawo office, na gaji tilis, shi ya sanya sai da na ɗan warwatsa na ji ƙarfi sannan na fito. Hope dai lafiya kake nema na?" Tamke kansa Sef ɗin ya juye kalar not well, ya dubi Hisham ɗin ya ce a ransa, "Na canza shawara, ba yanzu ne lokacin da kuma zan faɗa ma damuwa na ba." Sauke ajiyar zuciya kuma ya ce, "Do not in fact, I'm in condition sick. I'm in condition sick ne brother. Shi ya sanya na kira ka, ka je pharmacy ka ɗauko min medicine na fever because I did not go with me." "Oh my brother, sannu, bari na je na duba to." Da sauri Hisham ɗin ya fita. Bayan sa Sef ya bi da kallo, ya rintsa idanunsa don jin ciwon ƙaryar da yarinyar nan ta sanya shi ya yi lokaci ɗaya kuma ba tare da shirinsa ba. Cije lips ɗinsa ya ɗan ganin kuma dawowar Hisham ɗin ne ya sa ya saki lips ɗin, ya karɓi maganin ya sha, ya kwanta ya yi kamar bacci ya ɗauke sa. A ransa kuwa Allah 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 yake Hisham ɗin ya fita don ya je ya ga ko ta farka. Ya yi sa'a kuwa ya ga ficewar tasa, da sauri ya miƙe tsaye ya nufi bedroom ɗin kai tsaye. Gabanta ya isa ya tsugunna, har lokacin bata farka ba. Numfashinta take sauka a hankali, gashi kuma lokaci na tafiya. Shi kansa so yake ya fita, amma kuma ji yake in ya tsallake ta ya wuce bai wanzar mata da adalci ba. Duban vest ɗin rigar ta yayi, duk ta jiƙe sakamakon ruwan da ya yi using da su wajen gasa mata some areas na jikinta. Don rigar ta shanye mata jiki, musamman ma mamanta da kuma suka yo sama abinsu. Har kan cibilanken ma nata sai da shatin su suka fito sakamakon bra ɗin da babu a jikinta. Wani bakon feeling ne yake jin sa a jikinsa, gabansa kuma na ɗan bugawa das das das. Gani yayi ta yi wani juyi, ta takure jikinta waje ɗaya kuma. Ga alamu ko sanyi ya fara shigar ta kenan. Ajiyar zuciya saki, ya dubi watch ɗin hannunsa ƙirar diamond, ya ga kuma 6 saura na maraice ne. Tsoki yake son yi, amma kuma ganin yadda take motsawa ya sa ya dakatar da shi. Tar ta buɗe idanunta ta kuma dube sa da su cikin yanayin na rauni. Miƙewa ta yi zaune da ɗan saurinta, ta kuma kai dubanta ga inda take guga. Sanin ƙunar da kayan wajen suka yi ne gabanta ya yi wata irin masifaffiyar faɗuwa. Ta san ta ji a kanta wani ƙarin laifin ne kuma. Cikin sa a tausaya mata ne ta dube sa, murya na rawa ta ce masa, "Please yaya Sef, wallahi ba da niyya ne ba, hakan ba, hakan ba, ka yi haƙuri dan Allah, na roƙe ka." Kallo ya bi ta da shi har kuma sai da ta yi saurin sinne kanta ƙasa, nan ta lura da yadda rigar jikinta ta fito mata shetin tubulanken nata. Cikin dabara ta janyo kafafunta ta rungume su a ƙirjin nata. Ta zagayo hannayenta ta ɗora kan kafafunta, tana ci gaba da ɗan satar kallonsa don ganin ko ya lura da kayan da take ɓoyewa. Ba tare da ya ce mata komi ba ya miƙe tsaye ya fita. Da kallo ta bisu tana ɓoyayyar ajiyar zuciya, don ga alamu ma ba zai mata faɗan ba kamar yadda ta zata. Ta bayan siraran jajayen laɓanta ta a ranta ta ce, ashe ya fara tausayi. Gani ta yi ya shigo da rigarta a hannunsa ya miƙa mata, ko magana ma bai ba. Karɓa ta ta zura rigar ta naɗa mayafin a kanta wanda kuma iyakarsa a wuyanta ne. Miƙewa ya nufi hanyar fita, sai da ya je bakin ƙofa ya ɗan dakata kaɗan sannan ya ce mata, "You can go." Abin da ya furta kenan, wani daɗi ne ta ji da ya ce ta tafi ɗin. Shagwaɓa fuska ta yi ta ƙarasa gabansa ta ce, "Please yaya Sef, will you accompany with me?" A ɗan fusace ya dube ta ya ce, "Accompany you? Me ya ci kafafunki ne to kenan? But listen to me, I can't." Ya harare ta tare da kuma sake furta, "Lazy girl." Cewa ta ce, "Sun mini nauyi ne my foot yaya Sef, shi ya sanya ban iya takawa sosai. Please, ko bakin ƙofa ne ka kai ni, kaji yaya Sef?" Ba ƙaramin tausayinta yake ji ba kuma da ta faɗi hakan kuwa yanzu, don shi ya ja mata ma wannan matsalolin yake gani.
Juyowa ya naɗe hannayen rigarsa, ya ɗan duka, sannan kuma ya sungume ta ya waje da ita. Ita kuwa sai cusa fuskarta take yi cikin ƙirjinsa. Cikin dabara take shakar numfashinta a kuma jikinsa ɗin, tana ɗan sakin murmushi. Sai rintse idanunta take yi ta hanyar sanyayyen perfume nasa da take shinshina, tana kuma lumshe idanu. Ji ta ya dire ta a ƙofa, ya jawo ƙofarsa, ya jawo ƙafarsa ta sa ya rufe, ya yi ficewarsa a gidan gabaki ɗaya ma ko kallonta bai kuma yi ba. Gwalo ta masa ta ce, "Na dai ƙaru da kai ai dai." Sashen su ta shige kai tsaye. Bayan sallar isha'i ne kuma suna zaune ita da mamma. Ta shige jikinta tana mata shagwabar ice cream take son sha. Shafa goshinta mamma ɗin ke yi ta ce mata, "Yaushe ne zaki san kin girma ne, Dija? Tun ɗazu fa nake cewa mun yi broke na ice cream a gidan nan. Ki bari insha Allah gobe na san daddyn ki zai shigo miki da shi." "Kai mamma na, yanzu fa har gobe ban sha ice cream ba." "Eh man, yau da gobe dai ai ɗaya ne suke su ne a wajen Allah ko, Dija?" "Mamma, bari na je side ɗin su Jawahir, wataƙila dai can su suna da shi." Kallon mamma ɗin ta bi ta da shi, ta san kuma Dija da kafiya kan abin da take so. "To shi kenan," abin da mamma ɗin ta ce kenan. Kai tsaye hanya ta canja ta nufi side ɗin su Kakus, har kusa da shi ta je ta zauna. Lokacin watermelon ne da banana da apple an yi kuma yayyanka su. Hajiya Zulfa'u ta kawo masa, suna zaune suna fira yayin da kuma suke shan kayan marmarin da spoon fork. Hajiya Zulfa ce ta ce, "Ya dai, Dija?" Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Grandma, ice cream na fito nema kuma namu yayi broke shi yayi broke since yesterday ne. Allah ya sa kuna da shi a nan." Girgiza kai ne ta yi ta ce, "Kwata-kwata, kwata-kwata babu. Kwata-kwata guda biyu ba kwa gajiya da shan zaƙi ko duk bayan minti ko, Dija?" Sun kuya da kai Dija ɗin ta tana murmushi. Kakus ya ce, "Bar damun min amaryata." Ya dubi Dija ya ce miki, "Je ki a fridge ɗina ki ɗebo iya son ranki. Ni ma Mahmud ne ya shigo min da shi ɗazun nan." "Yawa Kakus, thanks," ta furta tare da kuma ɗan sumbatar gefen fuskarsa. Ta miƙe tsaye ta je ta ɗebo guda biyar ta yi musu good night ta nufi side ɗinsu. Su Basma ne ta iske sun yi rashe-rashe a ɗakinta bisa gado suna fira, sai dariya suke ƙyalƙyatawa. Gefen ta zauna kuma ta aje sauran ice cream ɗin a gefe. Ta buɗe ɗaya ta tsoma spoon ɗin a ciki tana ɗebowa tana sha. Kafaɗar ta Jawahir ɗin ta ingiza ta ce, "To ai mu ma sai dai ki ba mu namu roba ko? Don ba ke kaɗai ba za ki sha sa. Ba ke kaɗai za ki sha sa ba ehe." Basma ta ce, "Real my real my sister Jawahir." Mami kuwa bata ce komai ba sai miƙa Oke Mimi kuwa bata ce komai ba sai miƙa hannu da ta yi ne kawai ta ja roba ɗaya ta watsa wa Dija ɗan harara ta ce, "Kuma kuka tsaya kuka wani tsaya tambayar ta." Dija ta ce, "Dan Allah ni in ni dai kar ku shanye min yanzun nan fa naje gun Kakus na samo abina. Su kuma ku je mana ku samo naku." "Ba za mu je ɗin ba," in ji Mimi ta kuma ci gaba da faɗin, "Kuma wanda kika ɗauko ɗin ma za mu sha." Murmushi Dija ta yi, tura musu ice cream ɗin ta yi suka ɗauka. Daman ita Mimi tuni ta fasa nata, ta kusan ma shanye rabin roban. Ita kuwa Dija ɗin ɗibarsa take yi kamar ba sha take yi ba ma. Jawahir ta ce, "Ku dai mu sha ice cream ladies kawai." Gaba ɗayansu su ma suka kwashe da dariya. Basma kau ta dubi Dija ɗin ta ce, "Sis, ya kika ƙare da kuma yaya Sef kuwa?" Jawahir da Mimi kuwa suka duba jikinta suka hangi ko za su yi cin karo da setin duka a wuyan Dija ɗin. Dija ta janye jikinta ta ce, "Me haka Jawahir? Me ke diba jikina?" Ta yi magana a sanyaye. Jawahir ta ce, "Dubawa nake da Allah in ga inda jikinki ya shatin duka mana. Waye zai da kan kuto?" "Yaya Sef mana," cewar Mimi. "Yeah, true guys," in ji Basma ɗin. Ta ci gaba da faɗin, "Ya kuka ƙare da shi kuma, Dija?" Taɓa lips ɗinta Dija ta yi wanda kuma iyakar laɓɓanta. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce masa, "Bai dake ni ba. Amma kuma ya sa ni masassara dole sisters." Dukkansu har haɗa bakunansu suke wajen furta, "What's up of a fever, sis?" Nan Dija ɗin ta faɗa musu yadda suka ƙarke da yaya. Matuƙar sun tausaya wa Dija ɗin kuwa. Mimi ta ce, "Amma sisters, ai ya ci a ce mun saba da wahalar man ɗin nan fa yanzun nan. Kawai mu yi forget nasa." Nan suka kuma canza firan saboda tare da faɗin tsohon mugu ya yi Sef. Washe gari Friday, Dija ce ta yi musu sai saurin fata.
Yi saurin fita hospital da wuri. Ba ta yi saurin fita hospital da wuri ba. Su Jawahir sun tun wuri suka nufi school don test ne suke da shi. Wajen Kakus ta je ta yi kuma zamanta sai da time ɗin ya ƙarato, sannan ta je ta yi wanka, ta shirya cikin fararen kayanta na likitocin, riga da wando, yar hijab ɗin iya wajen kafaɗarta ta tsaya. Kayan ba ƙaramin kuma bayyana mata sihirtaccen kyanta suke yi ƙarara ba. Ta fito ta yi wa Mamma sai da sai ta dawo. Kai tsaye kuma sashen Kakus ɗin ta je ta yi masa bye bye, sannan ta fito nan barandar motoci na gidan. A nan ta iske Yaya Saif da Yaya Mahmud zaune a fararen kujeru. Yaya Saif ne daga shi sai singlet da three-quarter, suna duba wata newspapers mai kuma magana akan harkar wasan ƙwallo. Hankalinsu ya ɗauku a mujallar, don haka yi ta ma kamar bata gansu ba. Ta nufi motar ta za ta shige. Ta ji muryar Mahmud ya ce, "Dokta, abin ba magana kuma?" Haka samarin gidan ke kiranta da dokta. Ɗan dakatawa ta yi, ta juyo ta dube su. Carab idanunta suka faɗa a na cikin Yaya Saif ɗin. Gani ta yi mata wani kallo mai kama da harara. Ya ɗauke kansa kuma ya ci gaba da duba mujallar, yana kuma zuƙo ƙaramin juice ɗin strawberry. Yana sha ne abinsa, ko kallonta ma bai kuma yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke a ɗan ɓoye, sannan kuma ta baro wajen motar bayan ta cilla jakarta a ciki. Ta ƙaraso tana mai faɗin, "Morning Yaya Saif, morning Yaya Mahmud. I hope you are well. Ban lura da ku bane ba a wajen, shi ya sanya." Tana kaiwa nan ta yi shiru tana kuma kallon time a siririyar agogon hannunta. Ko ɗago kai Saif ɗin bai ba, bare kuma ya ji me take cewa. Dubansa Mahmud ya girgiza kai kawai, ya ce a ransa, "Na san ba za ka amsa ba dama. Dan haƙiƙin dan hiyaƙin kai kawai ne da kai. But da yaran nan za su gane da sun bar shiga ma shirgin ka baki ɗaya. So ya Mahmud, zan wuce, ban san na yi late." Ta faɗa hakan ne tana son kuma danna damuwarta, don tana takaicin dizgi a rayuwarta, shi kuwa Yaya Saif habit nasa kenan anytime. Sai lokaci ne kuma Mahmud ya yi firgigi ya dawo seti. Wayan cewa ya ce, "Okay, if you don't worry, why not I accompany to you hospital?" Murmushi ta ce, "Never mind Yaya Mahmud, thanks. Na tafi, sai na dawo." Dariya ya ce, "Ba kya son rakiyar tawa? Ba kya son rakiyar tawa dai doctor ko? Na gano ki ai, amma kuma ba komi ai. Shikenan to, safe journey." Murmushi ta yi ta ce masa, "Thanks ya Mahmud." A haka dai ta shige motar ta ja ta bar estate ɗin. A gefen idanunta take watsawa Saif harara a ɓoye. A ranta take faɗin kuma, "Can ka ji da baƙin halinka, matarka dai za ta banu wallahi da mugun halinka wallahi yayi Saif." Sai da ta ɓacewa ganin Mahmud ɗin, sannan kuma ya lumshe idanuwa tare da dafe saitin zuciyarsa a hankali. Ya buɗe idanuwansa ya dafa kafaɗar Saif ya ce, "My brother, wallahi haƙuri na ya kusa ƙarewa ina ga, don gaskiya na gaji da ɓoye-ɓoyen nan. Zuciyana tana wahala a banza a wofi akan abin da na san ba zai fi ƙarfi na ba gaskiya." Dubansa Saif ya ce, "I don't understand you, Mahmud. Ina maganar ka ta dosa ne kenan?" Mahmud ya ce, "Saif, a duk duniya wallahi in ma na in maka na babban mahaukaci. Dija ce mace kwalli kwal ƙwara ɗaya, kwalli kwal ƙwara ɗaya da ta samu waje a cikin zuciyata ta yi kane kane. Gaskiya in dai an zauna family meeting namu ɗin nan, zan faɗa wa Kakus ita ce muradina. Wato matar aure na ta har abada." Rasa me ya same sa ne Saif yayi a lokaci guda. Kamar an sa gatari an sare masa lungu da saƙo na jikinsa yake ji. Ga mamakinsa ya yi masa wani irin nauyi, kuma ga bakinsa ya masa wani irin nauyi, ya kuma gaza furta ko'i a ciki. Dafa sai ya ji Mahmud ɗin ya ce, "Ko ya kace ne, my brother?" Murmushin dole Saif ya ƙagaro a fuskar tasa ya ce, "Allah ya sa alkhairi, brother." Dariya Mahmud ɗin ya ce, "Amin brother na. Amma don Allah ina neman wani alfarma a wajenka." A hankali Saif ɗin ya dube sa da kansa ke wani irin sara masa lokaci guda. "I listening to you, brother." Abin da ya furta kenan. Mahmud ɗin ya ce, "Yauwa brother, please and please I beg you, ka daina ɗaure 'yan matan gidan nan fuska. Kaga dukkan su ƙannenmu ne. Ba daɗi irin haka. Example ma, yanzu Dija ta gaishe mu, amma kana ji kayi birs da ita. Uwa baka ji ba. Haba my brother, gaskiya ba daɗi irin haka. Don Allah ka daina. Don Allah ka daina ƙuntata musu haka." Ɗagowa Saif ɗin ya ce, "Ba laifina ba ne brother, yaran ne sun cika rawan kai, especially ma Jawahir da Basma. Don ita ta Mimi ma ta ɗan so ta biyo da Doctor kuma. Dakatar da shi Mahmud ɗin ya ce, kar ma ka haɗa rashin jin su Jawahir da na Dija ɗin, don ita ba ma waje ɗaya aka ɗebo su ba. Natsuwa da rashin so don rashin magana duk ta musu zarra. Amma duk da hakan dai ka dinga sake musu, my brother, ba wai raini abin ba wai raini. Ai kamar yadda kake thinking nasu ma akai, okay, ba maganar raini. Jaridar hannunsa ya miƙa ma Mahmud ɗin ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙe tsaye dafe gefen kansa da ke ci gaba da sara masa. "What happening to you, my brother?" Cewar Mahmud ɗin. Saif da ya ɗan ya samu ya kalato kalmar, "Ban jin daɗi ne tunda na tashi a yau. Shi ya sanya ma ko ofis ban je ba, brother. Bari na ɗan shiga ciki na kwanta. Maybe ma na samu relief ɗin ciwon." Mahmud ɗin ya ce, "To shikenan, my brother, Allah ya sauwaƙe. Bari ni ma na je na yi shirin ofis." Saif ya ce, "Okay brother, sai ka dawo to." Daga haka bai sake furta komai ba. Ya tura ɗakin sai ya shige har da ma rufowa. Kan bed ya faɗa, ya rasa magana me ke mishi, me ke mintsitsinar zuciyarsa haka. Tunda Mahmud ya furta son Dija har yake ikirarin zai shaida wa family, ya ji zafin masassarar da ya tashi da ita a jikinsa ta ƙaru ninkin ba ninkin ma. Jin bakinsa yayi yana furta, "Why Mahmud, why? Kana faɗin haka na ji ɗaci a maƙoshina. Please brother, ka janye maganar nan taka ga Dija mana." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da